Hantsi Top TV. Babu shakka shirin Labarina ya zo da abin da zai yi wa kowa daɗi, sakamakon Al'amin ya yi nasarar shawo kan amaryarsa, wato Maryam, ta hanyar abokinsa da ya ɗauko daga gidansu zuwa gidansu Maryam. Kana kuma da shawarwarin da mahaifiyarta ta bata. An dai samu an yi nasarar shawo kan Maryam, saura kuma Jamila da Lawan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda za su nishaɗantar da ku su kuma ƙayatar da ku. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun zafafan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo, kana ku gyara zama domin jin yadda shirin Labarina mai, wato shiri mai dogon zango wanda ya samu karɓuwa a wajen al'umma, zai kasance a gobe Juma'a. Babu shakka wannan shiri na Labarina zai matuƙar ƙayatar da al'umma, sakamakon cewar Al'amin ya samu nasarar shawo kan amaryarsa, wato Maryam. Sanadin hakan ya sa mahaifiyarta ta yarje masa da su koma gidansu su zauna kuma cikin ƙoshin lafiya ba tare da wata hayaniya ba. Al'amin ya ji matuƙar daɗin karɓar da mahaifiyar Maryam ta mai, sakamakon ita ta taya shi yaƙin ceto soyayyarsa a hannun Maryam. Domin kuwa Maryam gaba ɗaya ta fara tunanin ya ci amanarta ne tunda bai nuna mata asalin waye shi ba. Ku ci gaba da bibiyar tasharmu domin jin cikakken rahotanni masu ƙayatarwa akan kowane labari da kuke tunani. Kana ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai ɗimbin albarka domin samun labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Bayan batun Maryam sai Jamila, wadda ta kasance mata a wajen Lawan. Ya kuke tunanin za ta ƙarke ita kuma, sakamakon ta nuna halinta na kwaɗayi? Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin cikakken yadda abin ya kasance.
Hantsi Top TV.